Alaikum da salamu. Mai nono mai shanu.
Sannunki ɗan Yarabawa.
Sannu sannunki.
Sannunki, ya gajiya?
Yanzu a ce a wannan kasa namu abu ya same ka ba mai taimaka maka. Duk da zan je na je in samu taimako ban samu ba.
Ai ba za ki samu ba. Ku da yawa kuna bani mamaki. Ai in dai mutane ne yanzu a ƙasar nan, a radun Allah ba wata mai taimaka miki. Babban taimakon ki Allah ta baki kuɗi. Ki je ki nemo naki ta kanki. Eh, ai ba wata mai taimaka miki. To me ke damun ki ne? Wai me ke faruwa?
Ya ji mata nawa ta tafi can Agege kuma ta haihu. Aka ce Baba Beji ya zo. Gashi babu kuɗi. Duka na bi al'umma ɗaya bayan ɗaya a taimaka mu, amma ko sai kallace ni.
To ki zo, ki zo in haɗa ki da wata a cikin gari.
Akwai wata?
Akwai wata a cikin gari. Mai kuɗi ce, tana taimakawa mutane. Tana taimakawa mutane. Ita in dai kika zo gurinta, a radu sai dai in ba ku haɗu da ita ba. In dai har kin zo, to a radu sai ta taimaka miki. Kin san ya sunanta? Sunanta Awwalu Tumba. Sunanta Awwalu Tumba. Ita Awwalu Tumba yadda Allah ya halicce ta, ita babban burinta ta ga mara ƙarfi ta taimaka.
Alhamdulillahi wo.
Ta ba shi kuɗi, ta ba shi jari, ije i juya, shekara mai zuwa i dawo da shi, ko kuma shekara mai zuwa shi ma ije i taimaka wa wasu. Haka take yi.
Ta bani kuɗi.
Wallahi za A rado za ta bani.
ta bani kuɗi. Kuma na juya.
Kuma ke ma in kika samu, ki kirawo wasu ki ba su.
Ai wannan irin su ana nema.
Awwalu Tumba ta saba haka. Shekara da shekaru tana yi. To amma na ji kina ta kuka, kina ta kuka. To hizo ni zan haɗa ki da ita. Ki zo zan haɗa ki da Awwalu Tumba, za ta taimaka miki. Domin ko nage na da kika gani ina kaɗawa daji, Awwalu Tumba ce tela. Awwalu Tumba ita ta yi mini shela.
Dan uwanki, dan ubanki, dan uwanki, dan ubanki, ki dube ni dan uwanki, dan ubanki, ki kai ni gun mutumin nan, ta taimaka mini. Awwalu Tumba.
Awwalu Tumba.
Ai ji nake ba ta kasa, na san ta mutuniyar arziki ce. Ai, Awwalu Tumba, Allah Ubangiji, Allah ya taimake shi. Allah ya taka shi tafi haka. Ai mutumin arziki ce wo. To da na san da shi da ban zo da tun na tafi gurin shi wo.
To hizo in raka ki gurin shi.
Allah ji kan uwanki da ubanki. Albishirinki. Awwalu Tumba wanda na shina fa, shi ko bacci na yi ya haka. Munsharin shi take a ba su, a ba su.
Ɗan Yarabawa, kin fiye abin dariya.
Wallahi, an mun ji labarin shi. Ai ban kai, Allah ji kan uwanki da ubanki.
Amin, amin.
Kin wanke mun munin boshi nawa.
Gobe ki zo sai mu.
Allah ji kan uwanki da ubanki.
Amin, amin.
Sai wo.
Amin.
Za mu je mu ga Awwalu Tumba.
Insha Allah, ki shirya ke dai.
Awwalu Tumba, Awwalu Tumba, Awwalu Tumba, Awwalu Tumba.
Lallai kin samu jin daɗi. Alama ce ta cewa za ki sha.
Awwalu Tumba. Awwalu Tumba mutum arziki ce, wace ba ta santa ba.
Haba, ai yanzu amarya ta zo yau ta sha labari. Kai labari, kai labari. Amarya, amarya, amarya.
Na ga sai Fara'a kake kana ta surutai kai kaɗai.
Ai yau da babban labari na zo miki. Bikin nan da ake ta ɗagawa.
Eh.
'Yan bani na iya suna cewa an ɗaga bikin nan sau tara. To dai biki yanzu ta ƙare, ta ƙare.
Kamar ya?
Ai yanzu bikin nan ma za a janyo shi zai koma watan azumi.
Kai da baka da kuɗi, ina ka samu kuɗi?
Ai ni na samu kuɗi. Baki san Alhaji Awwalu Tumba ba? Ai shi aka kai ni wajensa. Na gaya masa cewar tebur ɗina an ruguje shi, yanzu ba ni da gurin da nake zama nake sana'a. Yanzu ya sa aka kama min shago, ya zuba min jari mai ƙarfi a ciki.
Ikon Allah.
Shi ya sa na rankayo na zo na gaya miki wannan albishir ɗin.
Ni kwa na san Alhaji Tumba, a bayan layinmu yake.
Alhaji Tumba?
I, kusa da gidanmu yake, mutumin kirki ne.
To ai wannan mutumin shi ne wanda ya mana wannan kyakkyawan taimakon.
Ikon Allah.
To yanzu baki san wani abu ba. So nake yanzu ki zauna. Duk wani abu na harkar bikin nan, ki tsaya ki lissafa abin da za a kashe wajen walima, wajen dina, duk ki gama lissafawa.
Ye, ka ce kakanmu ta yanke saƙa mun abin nan.
Kwarai ma kuwa.
Yanzu ai abin da nake so da ke. Kin san kasuwan nan Janguza?
Eh, na san Janguza.
Ai can na je na samu zabi, aƙalla za mu yi wata 12 muna cin zabi. Kwarai makuwa, na je na sa aka ware 'yan shila. Su kuma wannan 'yan shilan aƙalla wata 9 zami muna cin 'yan shila. Na sa aka samu kaji ba na gidan gona ba, na Hausa. Su kuma aƙalla wannan kajin zami wata 6 muna cin kaji.
A yau ka zo min da babban labari.
Muna yin auren nan, idan kika zo gida a kasa gane ni, a kasa gane ki.
Ai ba za a gane mu ba kuwa. Za a ce anya kuwa mu ne?
Yanzu so nake ki shiga gida, duk wasu abubuwa ki lissafa su, su zama daidai wa daida. Za a gama tsare-tsaren komai, da izinin Allah za a zo a warwasa harkar bikin nan.
Ai gaskiya na ji daɗin wannan labari. Ubangiji Allah, Alhaji Tumba, Ubangiji Allah ya raya maka zuri'a. Ubangiji Allah ya tabin albarka cikin rayuwarka, Allah ya sa ka fi haka.
Amin. Ai yanzu
Gaskiya ka zo min da babban labari.
Kwarai ma kuwa, ai yanzu zuwa zan yanzu zan je, akwai 'yan dubu-dubu na a ɗaki, zan je in gama lissafa su, in gama haɗa su. Don haka yanzu ki shiga gida ki je ki gaya wa gwaggo labari, ni kuma zan tafi in je in haɗa wannan 'yan dubu-dubun.
Kai, na ji daɗin wannan labari.
Ai godiya nake, Ai yanzu.
Ai ni ma yanzu zan shiga gida in je in bada wannan
Ai ki je ki bada labari.